Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu zamu gabatar muku da saƙon Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya game da maganar da ya a baya kan wani saƙo da aka isan masa na samar da wato bikin auren jinsi a cikin jihar Bauchi a cikin wani hotel. Idan ba manta ba, Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ya yi wannan magana a kwanakin baya.
Shekaran jiya a Bauchi wani ya kira ni yake da daddare ce, wallahi wallahi malam, gani a Bauchi a wani hotel, dukkan jihohin arewa waɗannan an tara 'yan auren jinsi matasa daga Kano, daga Jigawa, daga Kaduna, daga kaza, da mata masu auren maɗigo, 'yan lesbians, mace ta auri mace. Ya ce malam wallahi wallahi da idona na gani, na je kama hotel ɗin na ga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca ya za su rinka auren maza.
To bayan cece ku ce tsakanin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya da wasu daga cikin mahukuntan jihar Bauchi da yadda abin ya ɗauki ɗumi, wasu na cewa ya yi magana ba da hujja ba, wayan da wasu ke goya masa baya suke ganin abin da ita kanta gwamnatin Bauchi ta yi, musamman jami'in hukumar Hizba da ya fito ya karyata maganar, duka azarbaɓi ne, ƙoƙarin ɓoye ɓanna ne. Wasu ma suna kallon haka a matsayin fara gabatar da wato yarjejeniyar samawa la'antacciya, yarjejeniyar da ta cika Najeriya da ɗoyi, kowa ya riƙa faɗin abin da ya faɗa a kanta. Wasu sun zaci cewa fara aiwatar da hakan ne ya faru a jihar Bauchi, kuma hakan ya zo daidai da lokacin da wata mace ta fito ta ikirarin cewa a jihar Kano, anguwar Kabuga, akwai wani gida da aka ware, gida ne na musamman da ake kai mata a watsa, ko ma wani lokacin ta ce akan kai maza a aikata alfashin luwaɗi da su, wanda hakan ya tashi hankali ya ja ga hukumar Hizba ta gayyace ta, an yi duk abin da aka yi, inda mun yi shiri muka bayyana cewa a cikin maganar ta akwai wato ko abubuwan da ba haka suke ba bisa binciken da muka yi. Asali ma mun bayyana cewa yadda ta yi ikirari ita kanta na cewa an kai ta ne a rana ɗaya, wasu mutane suka ce suna son ganin ta, ƙarshe aka nema a watsa ta, ta ƙi yadda. Amma daga ƙarshe bincikenmu ya tabbatar da wato ita matar wayannan mutane mutanenta ne, domin mutanen unguwa da yawa sun ce sun santa, ita ma ta san su, ita ba bakuwar wajen bace ba, kawai dai babe musu ta yi shine ta fito ta tona asiri da waccan siga ɗin. A lokacin mun yi maganganu game da cewa akwai abubuwa da suka shigo cikin labarin wanda ba haka yake ba, ba gida ne da aka ware takanas dan aikata irin wancan aiki ba, amma gida ne da yake da tuhume-tuhume da zarge-zarge. Duk abubuwan da suka faru a cikin jihar sun riga sun faru. Kullum muna kiran mutane da yin adalci da faɗin abu a haƙiƙanin yadda yake ba tare da an yi ƙarin da zai haddasa fitina ya tashi hankali ba. To Dr. Abdullah shi ma yi waccan magana daidai da abin da aka gaya masa, kuma daga baya ga wato matakai da ita gwamnatin ta ɗauka na yin bincike. Ƙarshe dai dakta ɗin da kansa ya fito ya shelanta cewa bincike ya tabbatar da cewa waccan magana ta auren jinsi a jihar Bauchi bata inganta ba, ba haka abin yake ba. Yana mai tabbatar da cewa bai yi dan wata manufa ba sai dan ciyar da jihar gaba. A matsayinsa na musulmi ba zai so a ce jihar da asalin jihar sa bace, tunda shi ma asalin dan Bauchi ne, amma Allah ya yi zaman sa a cikin jihar Kano, ba zai so a ce jihar sa ta gurɓace ta koma yadda ta koma ba. Bari mu saurari jawaban Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, daga baya sai mu bayanin da ƙarin bayanin da zamu yi akai kamar da muka saba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai bayani da nake so zan yi kamar haka. Idan yan uwa za su iya tunawa kwanaki can satuttuka da suka gabata, akwai bayanin da na yi akan labari da wani bawan Allah ya bani akan faruwar wani taro na auren jinsi a jihar Bauchi. Na ce ya kira ni ya bani bayani cewa gashi abin da yake faruwa, a yi wa'azi, a faɗakar, kuma a yi bincike. To mun yi wannan magana, kuma maganar nan ta yaɗu, kuma muka ce a bincika don a tabbatar hukuma ta ɗau mataki. To alhamdulillahi hukuma ta bincika, jami'an tsaro sun bincika, babu wannan auren jinsin kuma ba a yi shi ba a jihar Bauchi. Muna yi wa Allah godiya da ya tabbatar da wato rashin faruwar haka ɗin.
Abun farin ciki ne gare mu a matsayinmu na musulmi kar mu goyi bayan faruwar wata barna. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, masu uniform da marasa uniform, wajen yin bincike. Ba za mu manta ba da su, dole mu musu addu'a ta musamman, Allah ya saka musu alkhairi. Sun yi bincike wallahi dare da rana, sun yi iya ƙoƙarinsu wajen su tabbatar da faruwar haka ɗin, kuma alhamdulillah bayani ya zo mana cewa babu kuma ba a yi ba. So Allah ya musu albarka, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Da su da ita kanta gwamnatin da ta tsaya tsayin daka, gwamnatin jihar Bauchi ta sa a kai bincike ɗin a tabbatar da abin ya faru ko bai faru ba. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ba su lada. Tabbas an samu ɓacin rayuka sosai. Duk musulmi idan ya ji wannan bayanin ransa zai sosu, ya ji ba daɗi. Duk wanda yake kishin musulunci da addini zai ji ba daɗi. Ba wai sai ɗan jihar Bauchi ba kaɗai, na kowace jiha ma, kai duk inda musulmi yake. Da haka muna amfani da wannan dama tun daga abin da bincike ya tabbatar ba a yi wannan abun ba kuma bai faru ba, muna ba da haƙuri ga duk wanda wannan abin ya shafe shi, tun daga kan mai girma gwamna a matsayinsa na uba kuma jagora na wannan jiha da sauran mukarrabansa da na kusa da shi, jami'an tsaro da dukkan sauran al'umma gabaki ɗaya. Mu yi haƙuri kuma a yi haƙuri ɗin, saboda damun ita da awar haka ta gada. Wani lokacin za a iya faɗan wani abun ya zama haka ne, wani kuma lokacin ya zama abun ba haka ba ne. To daman ba fata muke abun ya faru ba. Allah ya ba wa kowa haƙuri, Allah ya ba da haƙuri ga baki ɗayanmu kuma ya sa mu dace. Sannan sanannen abu ne cewa Allah shine shaida. Wallahi ba mun yi wannan abun ne da niyyar cin zarafin wani ko ɓata wani ko kuma cin mutuncin wani ko wani abu makamancin wannan ba, kwata-kwata babu shi. Wallahi kishin jihar ce. Ni ɗan Bauchi ne, ni ma ɗan Bauchi ne, halattacce ɗan Bauchi ne. Ina iya ba da duk abin da na mallaka da rayuwata don in kare martabar wannan jiha tawa, in taimake ta, in taimaki addinin musulunci, in taimaki da'awa. Da haka maganar ɓatanci ko in soki wani ko in ɓata wani ko a ci mutuncin wani, wallahi babu wannan. Kuma ba a yi mana wannan tarbiyya ba, kuma ba shine da'awar mu take kai ba, kuma ba ma goyon bayan duk abin da za a ci mutuncin wani ko a ɓata sunan wani ko a tozarta shi ko a wulaƙanta shi. Da haka wannan amana ce ta ilimi kuma amana ce ta karantarwa na gaya mu. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa kada gaskiyar da ka fahimta bayan da ka faɗi wata magana wacce take ta kuskure, ka kasa faɗan wadda take ta daidai ɗin ta share wacce kai ta farko. Haka Umar ya tarbiyantar da sahabbai da tabi'ai. Mu kuma ahlus sunna ne, kuma muna kan tarbiyyar sahabbai da abin da suka ɗora mu akai. Fatan mu Allah ya sanya albarka a rayuwar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma wannan jiha ta mu ta Bauchi, Allah ya kawo alheri a cikinta, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Ko muna jaddada godiya sosai da jami'an tsaro da suka yi ƙoƙari suka kwantar da dukkan wani abu da zai iya zuwa na tarzoma ko na makamancin wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon aiki da ita, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata.
To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne kalaman janye wato magana farko da Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya yana mai ba da haƙuri ga 'yan uwa bai da wata mummunar manufa ba. Sai dai in muka lura za mu ga dakta ɗin ya yi maganganu jikinsa a sanyaye. Wataƙila dakta ya jiki magana ne a yanayin mutu a sanyin jiki, duba da kasancewar a matsayinsa na malami an gaya masa magana yana sa ran haka take don a kawo gyara, amma kuma bincike ya zo da aka san abin da wato ya faɗa, wanda hakan zai sa dole shi kansa ba zai ji daɗi ba. Kuma dama mun ba da shawara tun a wancan lokacin, na so a ce lokacin da wannan mutumin ya kira shi ya faɗi wannan magana gabanin ya faɗi ta public, yana da kyau a matsayinsa na ɗan jihar Bauchi ya bi wasu hanyoyi da gwamnatin za ta iya sani ba tare da ya yi maganar abu da ba, gudun kada irin waɗannan abubuwan su faru. Abu na biyu, wasu suna ganin kamar ma wato magana fada Dr. Abdullahi ya faɗa tana nan a yanda take. To amma duk binciken da su jami'an tsaro za su yi, tunda abin ya riga ya wuce, ba za su iya ganin Abu ba sama da abin da ya faru, abin da yake a ƙarshe. Misali, an yi an watse, wanda yake bada labari iya abin da ya iya faɗi ya faɗi da baki, bai ɗauki wata hujja ta bidiyo ba. Da ya bada bidiyo, wataƙila ko da an zo ba ma ba ɓata lokacin wani dogon bincike, ga bidiyo ana gani. To ba bidiyo, kawai magana ce da fatan baki. Idan aka watse daga wajen taron, hotel ɗin ya nuna ba a yi ba, duk wasu hanyoyi da za a iya sanin an yin dama ba fito da su aka yi ba, kawai taro ne aka yi aka watse, ina hujja da za ta kare hakan? Ko da wancan hakika ya gano, to fa Dr. Abdullah ba shi da wata mafita sama da, musamman idan shi wancan bai fito ya kawo wani evidence cikakke ba, ko da kwa ya jajirce akan ya gani, hakan kawai zai bayyana da shi a kama shi a daure tunda ba shi da hujja. Da haka shi kansa Dr. Abdullah ba shi da wata mafita sama da yayi aiki da abin da su jami'an tsaro ƙarshe suka gani a doka a hukumance, shine ba a yi wannan taro ba, saboda babu wani evidence da za a iya tabbatar da. To kuma dai menene, magana Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ta yi amfani, ko da ba a yi din ba, kuskure aka samu, wanda ya gaya masa ƙarya yi. To ƙarshe dai hakan ya zo da sakamako mai kyau. Me sakamako mai kyau? Na ɗaya, ita gwamnatin Bauchi an fahimci cewa tana ƙoƙarinta idan irin wannan ta bayyana ta yi bincike. Domin yadda ita kanta gwamnati ana iya munanta mata zato, kaga ai ta fito ta wanke kanta kuma ta yi abin da ta yi har ga sakamakon da ya biyo baya. Da haka wannan shi ma wani alheri ne biyo baya ta dalilin haka. Na biyu, an tsorata masu auren jinsi. To wanda yake da tunanin kawo irin wannan baki yanzu zai ji tsoro, domin gashi ba ma a yi ba kuma jita-jita ce, amma ga yanda abin ya gawarta, ya kuma idan an yi. To saboda haka ga wannan nuna mana hatsarin da ke tattare da auren jinsi, ya ƙara masa baƙin jini, ya ƙara nuna maka hanya ce ba mai kyau ba. Duk wanda yake tunanin wannan tsiyar za ta samu ɗaurin gindi a ƙasar nan ya daina tunanin haka. Ba za su taɓa samun yanci ba. Babu abin da ƙoƙarin da maƙiya zaman lafiya, maƙiya al'umma, maƙiya musulunci, maƙiya tarbiyya daga ƙasashen yamma suke so su cimma na dole su kawo wannan abu. In Allah ya da babu haka aka wa yunkurin su, babu abin da zai ƙara wa masu aikatawa sai baƙin jini a cikin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara tsarkake al'ummar mu daga irin waɗannan fitintunu. A ƙarshe muna ƙara kira ga shi malam da sauran malamai, duk sanda wani ya kira ka ya ce ya ga an yi abu, a daina saurin faɗi a bainar jama'a. Duk wanda zai ce an yi abu ya turo ma sautu. Wai sautu in ji Bahaushe, sauti ko shine na murya. An ce sautu, Bahaushe na amfani da shi ne wajen ba da saƙon siyo wani abu haka. Misali, ka ba mutum sautu, alayi halin ya turo maka sauti, wato magana, ya turo ma audiyansa da hotonsa ko ma ya ma bidiyo ya turo maka. To idan za ka yi magana sai ka ce to ga wanda ya turo, ga lambar wayarsa, ga kuma bayanan da ya yi, ga adres ɗinsa, ni dai da abin da ya dogara ne magana. In kana ganin dole sai ka yaɗa. Amma hakan nan mutum ku yi waya ya gaya ma magana ba wani evidence ya tafi, to wataƙila zai saka kwana a ciki. Allah muke roƙo ya bamu aminci, ya bamu dacewa, ya mana maganin fituntunu zahiri da batini. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.